21, ba mu sani ba ko za mu iya faɗin su kafin lokaci. Na ɗaya, idan kika je wurin mai magani, ke sai kika ji ya tambaye ki, kin zo wurin magani sai tambaye ki sunanki da sunan mamanki, eh? Ke kuwa meye sunanki, meye sunan mamanki? Yanzu ka je wurin Mustapha ya baka maganin ciwon kai, sai ya tambaye ka meye sunanka da sunan mamanka. Kuna jin abin da yake faɗa ko? Ko kuma a'a, shi ya fara baki labari ya ce sunanki wance, sunan mamanki wance, sannan ya gaya miki garinku, ya gaya miki irin rashin lafiyanki. Kuna ji na? To wannan mutum boka ne, ka nisance shi. Kun ji abu na ɗaya kenan ko? Bari ku ji abin da suka faranta. Suka ce an yas'alal marida, ka ji mutumin ya tambayi mara lafiya an ismihi, game da sunansa, wasma ummihi ko wasmi ummihi, ko ya tambayi mutum sunan maman shi, au ko kuma yukhbirahu bismihi, ko shi da kansa ya ce sunanki wance, wasmi baldatihi, ya ce sunan garinku daga wuri kaza kika zo, ke wance yar wance misali, da kika zo daga unguwa kaza ko daga gari kaza, ai ba sai kin yi magana ba, kaza da kaza ne ke damunki. To wannan mutumin boka ne, kar a karɓi magani a wurinsa. Kun ji na ɗaya? Ina ga wannan ya fi mana sauƙi da mu yi tambaya mu ce akwai wannan mutumin a garin nan ko babu a garin nan. Abu na biyu, an ya'khudha asaran min asaril marid, an ya'khudha asaran min asaril marid, taghiya aw mindil aw finniya aw ma min alwudu'il marid wa nahwi. Ka je wurin neman magani sai a ce to yanzu ka bani kamun hulan shi, in kin kawo complain akan miji ya ce kawo hulan shi ko zaninsa ko tawul ɗinsa ko ƴar cikinsa, ko ki ɗan ɗibo min ruwan da ya alwala da shi, ko kuma kina da rashin lafiya sai ce to ki kamun ruwan alwalanki, ko ki kamun zaninki, ko ki kamun riganki, duk wani abin da kike sawa zufanki ke taɓawa ko zufan shi ke taɓawa, kar ki koma. Na biyu, boka ne, in kunne ya ji jiki ya tsira. Abu na uku, an yi utiyal marida hijaban yahtawi ala murabbi'atin bidakhiliha hurufun wa Arqam. Ka je wurin mutum neman magani sai ya ɗauki wani lullubi ya baka, ko ya ɗauki wani hijabi ya baka, ko ya ɗauki wani zani. Idan ka buɗe zanin ko ka buɗe hijabin ko ka buɗe lullubin, sai ka ga rubutu da nambobi da harrufa da kuma wani gidan dara gidan dara da ko wani rubutu fokona a cikinsa. Wannan yana nuna mutumin boka ne, ka nisance shi. Abu na nawa na faɗa? Na nawa na faɗa? Uku ne, ba huɗu ba, uku ko? To ga na huɗu, an yutammima bi kalamin ghair mafhumin wala masmu'in. Idan ka je ka gama bayaninka, yayi wasu abubuwansa, sai ya cika da wani magana ƙasa-ƙasa wanda ba a fahimtar me ya faɗa, ba za ka ji ma sosai ba. Ya gama can sai ya ɗan riƙe ka. Alama ne na boka, umarnin aljani ne yake cikawa. Kuna ji na? Saboda kafin je na biyar, abinda ba ku gane ba shine su suna son su mai da ku kwastomomi ne. Shi ne zai daɗa tura maka aljanin, sai aljanin ya dinga sa ka kana zuwa, duk abin da kake da shi ka dinga kai mishi, shi ma gonan shi kenan, kai ne masaran shi. Ko bu gane ba? Abu nawa na faɗa? Ga na biyar, an yaktuba talmisat wa hiya rumuzun la yufhamu ma'anaha wa hiya fi waqi'iha rumuzun shirkiyya wa iyadu billah. Kaga ya rubuta wasu almasat, wato wasu zane-zane wanda ka kasa gane, duk iya karatunka ba za ka iya karantawa ba. Ya rubuta su, ko kana magana yana rubutawa, yana drawing, kana kaza, yana meye meye da sauransu, ko ya baka, ko ya ce ka riƙe, ko ka gani a ɗakin shi a zane. In ka ga wannan boka ne, gobe ka koma. Na shida, ay ya kula Idan ka zo ka gama magananka, ai ina jin kaza, ina jin kaza, kaza da kaza, tunda kai ka je neman magani ne, sai ka je yana ce maka innaka mashurun wa sihiruka mawjudun fi baladi kaza wa makani kaza. Ce to fa kai fa an sa maka hannu ne, innaka mashurun, kai an maka sihiri ne, an sa maka hannu, kuma an ɓoye sihirin a gari kaza ko a guri kaza. In ka ji ka je wurin mutum ya gaya maka wannan, to kar ka koma. Muna tare? Na bakwai, an yi utiyal marida bakhuran aw ya amurahu bitabakhur bihi qabla azanil maghrib aw azanil subhi aw fi subhi, aw ya amurahu bi an yubakhira al bayta kamilan, aw yu'tiya al marida awraqan yuharriquha wa yatabakharu biha, ma anna tilka al awraq fiha talmasatun wa kitabatun majhula. Shine an yu'tiya al marida bakhuran, ya ba wa mara lafiyan wani hayaki. Ka zo ka faɗi problem ɗinka, sai aka kunsa wani hayaki aka baka. Summa ya'muruhu bitabakhuri bihi qabla azanil maghrib, sai ya ce to ka dinga wannan yin hayakin kafin a kira sallan magariba, aw fi subhi, ko kuma da asuba, ko kai kafin a kira magariba ko kai da asuba. Muna ji? Aw ya amurahu bi an yatabakhkhara albayta kamilan, ko kuma a'a ya bashi ya ce gaba ɗaya ya turare gidan ko ya turare ɗakin. Are we together?
Yes, sir.
Aw yu'tiyal marida awraqan, ko ya bashi wasu 'yan fefofi ko 'yan ganyayyaki, yuharriquha wa yatabakharu biha, ya ce ka je ka ƙona wannan kai hayaki da su, ga ganye ko ga wani takadda. Muna tare? Ya ce ka je ka yi hayaki da su, ma anna tilkal awraq, ya zama da kuma wayannan ganyayyakin ko wayannan takaddun fiha talmasatun wa kitabatun majhula, a cikin su akwai wasu zane-zane da wasu rubutu wanda ba a ma san meye ba. Idan aka yi haka, ka sani boka ne, kar ka koma. Muna tare? Ka sani ka je wurin boka, duk hukunce-hukuncen da muke faɗa, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mala ya karanta, wanda ya je wurin boka ko ya je wurin mai da'awan sani ko mai bugun ƙasa ko mai kallon tauraru ya ba da labari, hakika ya kafircewa abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Muna tare? Da haka in ka ga wannan, gobe kar ka koma. Na nawa na faɗa? Na bakwai. Ga na takwas, an yatsliba min al-marid hayawanan bi sifatin muayyanatin liyazbahahu. Ya ce ka kawo wani dabba, ko a ce bunsuru, a ce bakin bunsuru ko ɗan tayin bunsuru ko mai karyayyen ƙashi, yawwa, ko baƙar kaza, shine dajajatun sauda au dajajatu, me dajaja ba kun karanta ba? Kaza sauda a baki, au kabshan ko rago, au ijilan ko kuma wani ɗan maraƙi, ko kaza mai wake-wake, ko kaza mai sifa kaza, a ce wanda wai wuyan gashinta irin kazan da gashi babu a me sunanta? Fingi? To fingi fingi. Irin kazan da za ka ba gashi a wuyan nan da sauransu. A taƙaice dai a ce dabba mai iri kaza ko kaza mai iri kaza. Muna tare? Wala a ce ka yanka wannan, wala yazkuru ismallahi alai, kuma sharadin shine in zaka yankan kar ka yanka da bismillah. Aw yada azamal hayawani ala makanil alam, ko kuma yada'a damal hayawani ala makanil alam, ko kuma a ce ka ɗauki jinin wannan kazan da ka yankan ko wannan dabban da ka yankan, ka sa shi ko ka shafa shi a gurin da yake maka ciwon. Muna tare? Irin wannan aiki ne na boka, wanda ya yi shine sunansa boka, shine muke magana a kai. Muna tare? Auyar miya bil hayawan, ko a ce ka in ka yanka kazan sai ka jefar, Ko ka yanka akuyan ka jefar fi makanin mahajur, a wani gurin da ba kowa, gurin da ka san ba jama'a, to ka je wurin ka jefar. Na takwas, kafin faɗa muku na tara, akwai wani sihirin da to fa in faɗa ne koya ne oho, ta ai kuɗin ne ba ku da tabbas, kar in faɗa ne wani ya gwada. Kun yadda ba wanda zai gwada? Wato shi wannan sihirin kai baran je kawai, za a nemi goro ne. Idan aka nemi goro, ba kun san goro ba? Yawwa, sai a samu allura, irin manyan alluran nan. Eh, ba akwai wani babban allura dogo ba? Sai a huda cikin goron. In an huda cikin goron, a raba alluran kamar tsakiyar shi, sai a samu leda, sai a ƙulla goron, sai a ji abin ne a juji ko a gindin randa. To wannan sihirin idan aka yi abin da aka yi ɗin, wanda ba dan faɗan ba nan kar a gwadan, to wannan yana nuna yanda kika ga alluran nan ya huda cikin ƙoron nan, ba wato kamar cusa mishi baƙin ciki ne, wadda wannan ɓacin ran ya ji baya santa kwata-kwata, baya ƙaunanta, ba zai taɓa jin baya ƙaunanta, ba zai taɓa jin yana santa ba, sai lokacin da goron ya ruɓa, alluran ya faɗi a jikin goron. Wallahi tallahi, bayan ta bar gidan ma fa, matuƙar alluran bai faɗi a jikin goron ba, wallahi ba zai ji yana santa ba. Kuma da aka tashi sharrin sai aka ce a ɗaure a leda. Kasan inda an bar shi a bushe ne, kaga zai saurin ruɓewa ko tsutsa ya shiga ciki, amma aka sa shi a leda zai dafe ne ya daɗe a jiki. Wani tana da 'ya'yanta ma a gidan, amma za a mata haka tsakaninsa da mijin, ya ji baya ƙaunanta, baya ƙaunan 'ya'yanta. Dan Allah wannan bai shiga wuta ba, to me kuma ya rage? Allah ya sauwaƙe. So Malam Rabiu ne dai ya kawo wannan topic ɗin. Yawwa, ba ruwana. Mu ci gaba ko? Mun faɗi guda nawa? Na tara. Ai, na tara kenan? Na tara za mu faɗa. An ya amura al-marida bi an ya atazila an-nasa fataratan muayyana fi ghurfatin muslima. Ya ce wa mara lafiyan ya ƙaurace wa mutane na ɗan wani lokaci, ya je ya samu ɗaki mai duhu ya zauna. Kuna ji? Da ya zo ya baka, ya ce to yanzu abin da yake so da kai, ka ɗan fita cikin mutane, ki samu ɗan ɗakin da ba kowa mai duhu, ki zauna na awa kaza ko na kwana kaza. Suna yin haka. Kuma ke kila kina tare da ita biki sani ba, sai ta bari ko sai kin je anguwa ko sai kin je ina, ta shiga kicin ɗinku ta rafa kanta ta ɓoye. Ko na ta samu wani wuri mai duhu ta rufe kanta a ciki na awoyin da shi ɗin ya gaya mata ta yi, saboda tsaban ƙulla sharri da bala'i. Allah ya sa ya koma kanta. Abu na 10, ai wani ta ce ba amin ba. Na 10, an ya'mura al-marida bi an yadfana ashiya'an mu'ayyana tahta turab. Ki je wurin shi ya miki bayani, ya ɗauko wani abu ya baki, ce to wannan ki je ki binne a wuri kaza, ki binne a cikin ƙasa, ki binne a inda ake ƙetarawa, ki binne a mawanki, ki binne a gindin randa, ki binne a kaza, ki duk in ka je ka je ka binne kaza a wuri kaza, aikin boka ne. Na 11, an ya qara'a ayatan min alquran summa yakhfi sautahu fataratan qasira, wa fi hadhihi alhala yutalsimu thumma yukammilu alqira'a. Ka je wurin shi Ƙila yana muku barazanar shi ba boka ba ne, kaza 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 kaza. Idan ya je sai ya fara, sai ya yi karatu. In ya yi karatun Qur'ani ana ji, can sai ku ga yayi shiru, ya dan karanta dan wasu abubuwa a hankali, shiru ɗin nan. Can sai ya ɗaga murya ya ƙarasa karatun Qur'ani, to boka ne. Eh, an ji ta a karatun Qur'ani ba wanda ake yi na ɓoye, wani kuma na bayyane. Duk bagaye ne don ka ɗauka kaman Qur'ani ne kawai. Ta na 12, an yada a yadahu ala amakina mahzura shar'an fi jasadil mar'a. Kaga ya sa hannunsa ya taɓo wasu gurare a jikin mata wanda shari'a ya hana, kasadri, kaman ƙirji. Ko ba gane ba? Suna yi. Nagarin nan ma an ce yana rubutu akan ƙirji, wanda aka kai shi kotu aka yi shari'ar nan.
Wannan abu ya dame ni.
Eh? Mata, me ya kai ka taɓa jikin mata har da kuma taɓa ƙirjinta? Aw asfaliz zahari, ko ƙasan azahari, baya, ƙasan baya, ba mutum na da baya ba, ƙasan bayan shi. Awul batan, ko kaga hannun shi a cikin ciki. Aw fakhizain, ko kaga hannu a cinya. Aw yakshifu anil uznaini, ko ya kama ya buɗe kunne yana duba kamar yana leƙa wani abu a cikin kunne. Awil wajhi, ko ya kama yana kamar yana kallon wani abu ko yana leƙa wani abu a fuska. Awil ainain, ko idanun mutum. Wa hadha amalun la yajuz, duk wannan bai halatta ba, kuma mai yi ƙarya ne, boka ne.
Nan garin ma.
Mun gane na?
Kace a nan garin ma kan ce ga fuska.
Jama'a, mun gane ta. Wanda ya ga dama sai ya aiki da shi, wanda ya ga dama kuma ya abin da yake so, Allah zai masa abin da yake so shi ma. Na 13, an yakshifa an famil marid wa yaqulu la ikhla asnanaka kamilatan thumma ba'da zalika aqra'u alayk. Wannan asalin tsafi ne ma waɗanda suke yin kuɗi ko ɓadda mutum da sauransu, su suka fi yin wannan. Shine bokan zai ce sai ya zubar masa da haƙora duka. Ko ba gane?
Mara lafiya.
Eh, ba yana son kuɗi ba, yana son kuɗi ko yana son kaza da sauransu, suna yin irin wannan. Na 14 shine inda maji'il maridi ya ƙulu la fiki ko fika qarinatin min aljin. Daga zaran ya zo wurin mara lafiyan sai ya fara ce mai, ke ɗin nan akwai aljani fa a jikinki. A daga ganin mutum ka fara faɗan, to an san wannan boka ne, a nisance shi. Na 15, an yamura almarida bi fi'li ma'siya. Mai maganin ya umarci mara lafiyan da aikata wasu ayyuka na saɓan Allah. Jama'a, muna tare? Mai maganin ya umarci mara lafiyan da yin wani abubuwa wanda wannan abubuwan saɓan Allah ne, to alama ne na cewa shi boka ne. Nawa na karanta? Na 16, an yi amural marida bi ilqa'i daqiq aw al milhi fi dawrati al miyah ma shurud adami zikrillahi azza wajal. Yace ka zuba gishiri ko wani gari a wurin wanke-wanke, a wurin wanki, ko dauratul miya shine wurin wanke-wanke haka, ko a bayan gida, ba bayan gida na bayan gidan da ake yin wanka, ba bayan gidan da ake da toilet ba. Bayan gida guda nawa ne? Ba biyu ne ba? Akwai inda ake wanka ko? Yawa, to a ce ka je ka zuba gishiri a wajen, ko wurin wanke-wanke, ya ce miki to yanzu in kika je ki dan ɗibi gishiri ki zuba a wurin wanke-wanke, ko ki dan ɗibi gari ki zuba a wurin wanke-wanke. Kun ga inda za ku gane cewa mata ba su da kirki. Yanzu yau me wani kwakwalwanka ne zai tuna maka cewa don ka ganta da ɗan wani ɗan gari haka ko tana zubarwa, da aka ɗauka kawai ɗan wani gari ne a kwano abin shi kawai ta ɗan shekara haka, ko da ki ɗauka wani abu ne? Dan Allah za ki taɓa tunanin wani abu?
Ko ɗan wani gishiri a kwano ta zo ɗan wucewa, ga kwanon nan za ta ajiye a wurin wanke-wanke, sai ta ɗan zubar haka, sai ta ajiye haka. Kaga ai zuciyanka bare kawo wani abu ba, tunda dama za a iya ganin ɗan guntun gari ɗan ƙarami haka nan, ɗan ƙanƙani a kwano, kawai an ɗan jefar an yadda kwanon a wurin a zuwa wanke. Ko kina tsaye a wurin ba za ki san da manufa ba ne. Allah ya sauwaƙe. Abu na nawa kenan? To ga na 17, an yatliba, ay yatliba min al-maridi mabaliga ta'ila min al-mali wa yukhbiru al-marida bi anna as-sihra sayubtal aw anna al-janna sayakhruj, wa fi hadha al-hal yattafiqu as-sahiru ma'a al-jinni ala an yakhruja min jasad al-marid. Ya nemi ka bashi kuɗi mai yawa, bayan kayi magana kayi magana sai ce kayi wannan babban aiki ne, sai an kawo dubu kaza, ya ambato kuɗi dubu kaza, ya ce in Allah ya yarda an miki sihiri ne, kuma wannan sihiri ɗin aljanin da aka sa miki a jikinki zai fita, amma ki kawo dubu kaza, 10,000, 20,000, dubu waye. Daga nan tun da shi ya riga ya kulla alaƙa da aljani, sai ya je su sake yarjejeniya da aljanin da ke jikinki ɗin cewa ya ɗan fita koda na wata ɗaya ne, sai ya yarda. In kika ba da kuɗin sai kiga ciwo ya warke, kina murna, ai magani sai wani. Can bayan time ɗin da suka yi da aljanin yayi, wata gudan yayi, sai ciwo ya dawo ya fi na da. To wannan da ki gane cewa ashe wancan ɗin boka ne wanda kika je wurin shi na bayan. Kuna ganewa? Muna faɗan sifofi ne ko muna kama sunaye? Na 18, an ya subbar rasasa ala rasil mari, ya samu harsashi ko layu ya zuba a kan mara lafiyan, a ce ki yi kitso da wannan, a nisance shi. Kiran aljani ne da zaunar da aljani a jikin mutum. Na 19, in
Ana nashi lecture.
Na 19, inda maji'il marid ila sahirin aw Dajjal, a lokacin da mara lafiya ya je wurin sahir, ya je wurin dan bokan aw Dajjal, ko ya je wurin wannan dujal din, wa qabla an yaqra ala al marid, kafin ya masa ruqya, kafin ya masa karatu, ko yubakhiru al ghurfa, sai ki ga ya sa na yawa, sai ki ga ya sa turare a ɗakin, turaren wuta, kai ya hadural jin, saboda wannan aljanin da yake amfani da shi ya zo, sai ya sa turaren wuta ko ya sa turaren ƙanshi. Dama asali sun riga sun yi da aljanin da yake suke aiki tare, idan kana son in taimaka ko in kana son in zo, ka zuba turare. Saboda wani abin da ba ku gane ba shine, su aljanun nan su ma alam ne kamar yadda mu ma alam ne. Me ma'anan alam? Al'umma ne. Ba yanzu a nan ai dukan mu mutane ne muna zaune, wannan kanin wannan, wannan yayan wannan, wannan sirikin wannan, wannan dan uwan wannan, wannan kaza, haka ne. Sannan mu ma muna da lambobin juna, muna da waya. Idan kana son ka kira wannan ka danna wayan shi ka hello hello. To duk aljanu su ma haka suke, su ma akwai abin da ake kiransu da shi. Shine zai gaya maka in kana son in zo to ka yi abu kaza. Kuma su za su iya zuwa Saudiya su dawo a minti ɗaya, tunda su iska ne. Ko biki gane ba? Ko yana birnin Kudus ne, in ka sa.